Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe, kashi na 13. Sai da ya tabbata ya mutu kana ya bar inda yake, yana isa gaban Basma. Ya kifa mata mari iyakar ƙarfin shi. Zafin marin ne ya sa Basma farfaɗuwa daga suman da ta yi a razani. Karafi da ya sauka akan zaman da ke durƙushe a gaban ta riƙe da zabgegiyar wuka, jikinta duk jini. A tsawace ya ce, "Za ki miƙe ko sai na caka miki wuƙar kema?" Tsoro ne ya sa Basma kuma komawa suman, ta sulale daga zaunan. Tsaki ya ji haɗi da miƙewa ya shiga bathroom ya watsa ruwa. A gaggauce ya shirya, don yau suna da casu a Karama Club da Shakira da daren shi. Bai ɓata lokaci ba ya fita ya bata a nan inda take suma. Zaman bai dawo gidan ba sai washe gari da safe ya shigo falon bakin shi ɗauke da fito. Rigar shi na sagala aka faɗa shi ya yi as down. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan a bige yake tatil da giya. Jinya ya karo da abu ya sa shi cewa, "Kai, wani shegen ne ya ajiye a ba hanya." Yi magana yana kallon abin da ya buga. Ko kaɗan bai girgiza ba balle mamakin ganin Basma kwance a suman kamar yadda ya batta. Tana nan yadda ya batta a kwance bata ko motsi. Durƙusawa ya a gaban ta haɗi da busa mata hayaƙin wiwin bakin shi. Yana faɗin, "Ke, dan kan ubanki baki motsa ba har yanzu. Ko ni kike jira na tashe ki?" Yi magana cike da maye yana nuna kanshi. Dariya ya sanya irin ta ƴan maye yana tangaɗi ya ce, "Au, Allah, da gaske ba za ki tashi ba sai na tashe ki?" Ganin bata motsa bai sa shi kifa mata mari yana faɗin, "Ki tashi don uwarki Shakira, ba za ki tashi ba. Bari ki gani tunda abin naki shakiyanci ne." Ya faɗa yana duba duban abin duka. Dariya ya kuma sakawa yana cewa, "Shegiya, ashe ke ma kina son a dake ta." Ya faɗa yana nuna ‘yar yawo yana faɗuwa yana tashi. Ya isa wajen da ‘yar yawon take ya ɗauka, ya nannaɗe ta ya zuba wa Basma da ke kwance ba ta motsi. Ganin bata motsa bai sa shi ɗaga kanshi sama yana faɗin, "Ko dai da gaske ba ta da lafiya. Bari mu ga." Ya faɗa yana sungumar Basma ya waje, daga shi sai gajeren wando jikin shi babu riga. Yana tafiya yana tangaɗi yana surfawa duk wanda ya gifta ashar, yayin da yake zuƙar wiwin shi har ya isa asibiti. Duk inda ya nufa a asibitin hanya ake ba shi, dan sun san ba arziki a tattare da shi. Cikin ofishin likita ya kai ta ya kwantar da ita saman teburin da ke gaban likita. Yana faɗin, "Matata ce ba ta da lafiya, ka duba ta." Bai jira abin da likitan zai ce ba ya waje. Likitan ya bi bayan shi da kallo yana sauke ajiyar zuciya. Kana ya kira nurses aka duba Basma. Har aka duba ta bata farfaɗo ba, don haka aka bata gado, haɗi da yi mata allurai da jona mata ƙarin ruwa. Zaman kam yana fita daga asibitin gida ya koma ya kwance shi. Bai dawo asibitin ba sai da magariba bayan ya yi wanka tsaf kamar ba shi ne ɗazu yake tijara ba. Tare da likita suka shiga ɗakin da aka kwantar da ita, tana kwance har lokacin bata farfaɗo ba. Likita ya soma ƙoƙarin cire mata ƙarin ruwan yana faɗin, "Me ya tsorata ta haka?" Maimakon Zaman ya bashi amsa sai mai mishi da tambaya ya akan tambaya, "Me ke damunta?" Ya faɗa idon shi akan ta. Ba wani babban abu ba ne, firgici ne sai kuma cikin da ke jikinta na wata 3. Dum Zaman yayi yana jin shu cikin kunnen shi. Yana jin wani abu da bai san ko me ba yana tsarga mishi tun daga tafin kafar shi har zuwa tsakiyar kan shi. Wani irin yanayi na shiga cikin jikin shi, yake jikin shi ta miƙe, kwakwalwar shi ta shiga juya kalaman dakto na ƙarshe. Cikin ran shi ya ce, "Ciki, impossible, wani irin ciki kuma?" Bai san maganar shi ta fito fili ba, sai da ji likitan yana amsa mishi da, "Ciki dai wanda ka sani na haihuwa. Ko baka san tana da shiga ciki na watanni 3 ba?" Ihu Basma ta kurma tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Ya Ubangiji, kada ka ɗora min abin da ba zan iya ɗauka ba. Allah ka sani ba zan iya haihuwa na haɗa jini da fasiki mazinaci ɗan giya ba, wanda bai ɗauki manya-manyan laifuka a bakin komai ba. Wanda ya ɗauki zunubi abin more rayuwa ya mayar da shi ɗan abokin mu'amalar shi. A gabana akan ido na kash." Marin da ya ɗauke ta da shi ne ya tilasta mata yin shiru. Ta dafe kuncinta da duka hannayenta tana mayar da numfashin wahala. "Shiga hankalinki, tattaro dukkan nutsuwar ki saka wa kanki, dan ina son cikina. Ina son abin da ke cikinki. Wallahi tallahi ban taɓa jin abin da na ji yanzu a iya tsayin rayuwata ba." Za ta yi magana ya ƙara ɗauke ta da mari. Yana ƙoƙarin rufe ta da duka likita ya janye shi yana faɗin, "Baka da hankali ne? Idan wani abu ya same ta fa?" Yana huce ce, "Ta mutu ma mana, uban wa yake da asara?" Ganin yana neman kwacewa daga hannun likitan ya sa Basma yin suman ƙarya, ta sulale saman gado kamar ta suma. Sosai hankalin likita ya tashi, ya tura Zaman waje ya dawo ya duba Basma. Idan ta biya likita ya gama abin da yake yi ya fita. Tana ganin ya fita ta tashi zaune haɗi da dafe kanta da duka hannayenta ta fashe da kukan bakin ciki da takaicin rayuwarta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru, ta shiga tunanin mafita. Ta daɗe tana tunani kafin ta yanke shawarar ta gudu. Babu kokwanton komai ta amincewa zuciyarta da shawarar da ta bata. Bata ɓata lokaci ba ta miƙe da sauri jikinta na kyarma ta fice. Gate ta nufa babu ko takalmi bare ɗan kwali tana waige-waige. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan bata cikin hayyacinta, a masifar tsorace take. Tana fita ta tsaye da mai adaidaita sahu, tana cikin yi mishi bayani ta hango Zaman ya nufo ta fuskar shi kwata-kwata babu annuri. "Ina zaki?" Ya tambaye shi idan shi akan ta. Bakinta na rawa a dabirce tana kama kama ta ce, "Dama." Lafiyayyen marka ya ɗauke ta da su cikin tsawa ya ce, "Nace ina zaki?" Zafin marin ne ruɗa ta tayi da baka, "Guduwa zan yi." Ta faɗa ba tare da ta sani ba tana dafe bakinta. "What? Guduwa zaki Basma? Kina tunanin da kika guje wa iyayenki cikin sauƙi haka ni ma zaki guje min? Ko kina tunanin yadda kika bar iyayenki, danginki, ahalinki da ƴan uwanki lami lafiya haka ni ma zaki iya bari na?"
Har kina tunanin da cikina da gudan jini na a jikinki zaki gudu? Fashewa da dariya har da buga kafa ya ce, kin yi wuta yarinya da kika bari ƙaramin mahaukaciyar kwakwalwa ki take suma miki haka. Kin yi ganganci Basma, kin yi ganganci. Babban gangancin da kika yi shine na sani na a rayuwarki. Guduwa da kike tunanin yi daga gare ni kuskure ne babba Basma. Dan daidai yake da mutuwa ki da kawo ƙarshen numfashinki. Mutuƙar kina raye ina raye a duniya, kina taka doron ƙasar nan da muke takawa, baki saki guje min ba. Wallahi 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 mutuƙar kika guje min sai na ƙarar da halinki, na kashe zuri'a ku kaf. Sai na yi wancan tsohon banzan mai gemun ɗan taure ɗan iska mai kama da ɗan akuya yankan rago. Kin gani da kashe mai gidanmu a gaban ki akan idan ki ko? To haka zan kashe iyayenki da yayyanki kaf. Dan haka ki daina tunanin guje min. Ki daina bari zuciyarki tana ayyana miki zaki iya bace min. Dan na ga alama baki san waye Zaman ba. Na lura baki san waye Michael ba har yanzu. Na lura kamar waɗanda suka baki labari na ba su gama gaya miki komai a kaina ba. Ba su gaya miki waye ne ba. Idan kuma taurin kanki ne ke neman jawo miki wahala ke da ahalin ki to. Ya ƙara shi magana yana cije lebe. Basma, ni bala'i ne, ni masifa ne, sani na ba alkhairi ba ne. Ina son cikin jikinki Basma. Ban taɓa neman mace ta gabanta ba balle ta yi ciki. Akan ki na fara sanin mace ta gabanta. Akan ki na fara sha'awar mace. Idan baki manta ba, ina taɓa faɗa miki ranar da na ɗauke ki na kai ki restaurant. Akan hanyar dawowa da jikina ya taɓa naki. Na faɗa miki ban taɓa jin abin da na ji akan mace ba sai akan ki. Akan cikin jikinki zan iya yin komai, zan iya zama Hitler na biyu ne a duniya. Kamar yadda kika ji na ce komai, ina nufin komai. Don ko ƙarƙashin ƙasa kika shiga sai na bi ki akan cikin jikinki. Kalaman shi ba ƙaramin ɓata mata rai suka yi ba. Take ta ji ta nemi duk wani tsoron shi da take ji ta rasa, zuciyarta ta ƙeƙashe. Ta kalle shi ido cikin ido, ta cikin ƙwayar idon ta yi hango ta fasar da zuciyar take yi. Wallahi Allah ne kuma ko zan mutu ba zan taɓa haɗa jini da kai ba. Dan haɗa jini da kai na gwammaci mutuwa so dubu mugu. Kana kafiri ga falalle shaƙi zan haɗa jini da kai. Na ciwo abin da zan haifa mi. Me zan ciwo mahalicci na? Na aure taɓaɓɓe na haihu da shi ko me? Ka sa horonka ko da za rasa na sai na zubar da ciki na. Bai bari ta karasa bai ɗauke ta da gigitaccen marin da ya sa ta hantsalawa ta faɗi bakin ta ya fashe. Jinin da ke zuba daga bakin ta ta sa hannu ta goga ta kalla. Ta yi murmushi tana faɗin, ko za ka kashe ni ba zan haihu da kai ba. Macuci azzalimi, ka ayince ni, ka yaudare ni, ka raba ni da iyayena da farin ciki na. Ka sa na bijire wa iyayena, Allah ya isa tsakanina da kai. Ina fatan Ubangiji yi maka abin da ka yi min. Na tsane ka, na tsane ka. Zafin kalaman da take faɗa mishi ne ya sanya tsumin mayin shi ya motsa. Idan shi ya rufe, ya zage iya ƙarfin shi ya rufe ta da duka. Hannu da ƙafa ya sanya yana dukan Basma a titin Allah yana faɗin, a gidan ubanki, a gidan ubanki na raba ki da iyayenki? Ni na ce ki zaɓe ni ki bar iyayenki? Ko ran da mahaifinki ya kafa miki sharaɗi kin ji na saka muku baki? Kin ji na yi magana? Ko tari ban yi ba, amma saboda shayar zaki ce na raba ki da iyayenki? Tun da nake da ke na taɓa cewa ki rabu da ahalinki a kaina? Ko dole ne miki na saka igiya na jawo ki? Na ga ƙafa ki kika biyo ni. Hasali ma har zaɓi iyayenki suka baki. Amma da ke ba ƴar halak bace kika zaɓe ni. Shegiya ƴar mage. Yana faɗa yana naɗa mata na jaki a titin Allah. Kanta babu ɗan kwali bare takalmi. Kafin ka ce mai mutane sun tare sun cika wajen makil. An yi dandazo an zagaye su. Bai daina dukanta ba sai da ya gabata motsi ya fasa mata kai. Bakinta sai zubar da jini yake, ko hannunta ba ta iya ɗagawa, babu abin da yake motsi a jikinta sai ƙwayar idanta. Ganin mutane sun zagaye sai ya sa Zaman riƙe kafa ɗaya, ya so mujanta a ƙasa kamar dabba. Dago idan da za ta yi idan ta ya sauka akan ya Muallim Abubakar da Usman da ke riƙe hannunsa Aliyu da Umar. Cikin matsanancin kuka Usman ke fisge-fisge yana neman kwacewa da garkon da su Umar suka yi mishi. Yana faɗin, ku sake ni, ku sake ni, ku sake ni na je wajen ƙanwata, kuna ganin zai kashe ta. Dan Allah mu je ku ƙwace ta please. Idan ta tilmishe hawaye na kankarowa daga saman kuncinta. Da kyar aka saka Usman cikin mota, Abubakar ya ja suka bar wajen. Ya Muallim na faɗin, wannan shine zaɓinta, shine zaɓin ranta. Abinda na guje mata tun farko kenan. Ita da kanta ta zaɓa wa kanta irin wannan rayuwar. Dole mu haƙura muna ji muna gani dan ya fi mu iko a kanta. Dan shiru ya kana ya ce, kada wanda ya sanar da ummanku abin da ya faru yanzu. Suka amsa da to, jikinsu a sanyaye. Da suka karasa gida kallo ɗaya Ummu ta musu ta fahimci akwai damuwa. Amma da yake ita mace da ba ta shiga abin da babu ruwanta, ko wanda ba a saka ta ba ta kame bakinta. Ta san idan suna son ta sani da kansu za su sanar da ita. Amma tunda daga sun yi shiru, ta san ba sa son ta sani ne. A ƙasa Zaman ya ja Basma har gida, tun daga harabar gida suka fara juyo wari. Hakan ne ya tabbatar mishi da gawan mai gidan ne ta kumbura. Da kire iya wuce bedroom ya haɗa kayan shi ya fito. Ya iske Basma durƙushe ta haɗa kai da gwiwa tana mayar da numfashi. Cikin tsawa ya ce, don ubanki ta shike haɗo kayan ki mu bar gidan nan tun kafin hukuma ta zo ta iske mu. Ba ta yi musu ba ta soma rarrafe da kyar don ba za ta iya taka kafafuwanta ba. Warin gawar mai gadin da ta duki hancin ta ya sa amai ƙwace mata. Ta yi ta kela ya amai. Wallahi idan na zo na same ki sai na tumurmushe ki yar iska. Da jin ta shiga bedroom ta haɗa kayan ta kaf, har wayarta da ta faɗa bayan gado sai da ta ɗauko. Ganin ba ta sauri ya sa Zamanin ya yi ƙofa haɗi da fuskar hannunta ya ja da ƙarfi, sai da hannun ya yi ƙara ƙas. Kafar ta babu takalmi haka suka raba har bakin titi, suka shiga a daidai da sau suka bar area unguwar. Can wajen gari unguwar ɗan baya inda ba gidaje sai ɗaiɗaiku Zaman ya kai su. Ya fito ya sallame a daidai da tsawon. Ganin matar ne ya fito ya sa shi daka mata tsawa yana faɗin, ba za ki fito ba don ubanki? Jiki na rawa ta fito tana ƙarewa dajin Allah da ya kawo ta da sunan nan za su yi rayuwa kallo. Kwata-kwata babu gidaje sai a can nesa. Tazarar da ke tsakaninsu da gidajen ta kai ta kilomita 1.5.
Sai wawa keken fili fital, ba gida gaba ba gida baya. A hankali ta haɗi yawo tana tausayawa kanta da irin wahalalliyar rayuwar da za ta yi a dajin Allah. Ta san in ba wata ƙaddarar Ubangiji ba sai dai a fitar da gawarta daga dajin. Juyawa ta tana ƙarewa dajin kallo don bata ga gida ba. Sai wani kango da ta gani guda ɗaya a gefe. Mu je ko? Ya faɗa yana saka mata shu'uman murmushi. Bakinta na rawa ta ce, ina za mu? Fuska ya tsuke yana faɗin, ki ban san Fuska ya tsuke yana faɗin, ki ban san iskancin banza. Wancan Fuska ya tsuke yana faɗin, ki ban san iskancin banza. Wancan ba gida ba ne? Yayi magana yana nuna mata kangon gidan da ba ƙarasa ba. Idan ta cike da tsoro ta ce, a can za mu zauna zaman. Kana ganin ko rufi babu kuma gashi muna cikin tsakiyar damuna kullum ruwa ake marka marka. Bai magana bai da miƙe hannunta yana jin ta cikin kangon wanda ko ƙofa babu. Idan shi kanta ya ce, tun jiya na sa aka gyara mana ɗaki ɗaya. An yi rufi sai dai babu siminti balle filasta. Amma na sa an shimfiɗa tabarma a ƙasa saboda ƙasa. Na ɗauko katifa da wasu kayan amfani daga gidan can da muka bari. Haka babu nefa babu kicin, idan ana ruwa kina iya haƙura da girkin. Sai ban ɗaki gashi can, ya faɗa yana nuna mata wani waje da aka kewaye da buhu. A jiya zuciya ta suke da ƙarfi tana ƙarewa wajen kallo. Ɗaki ɗayan da ya ce an gyara shi ma ba gyaran arziki aka yi mishi ba. Tsoron bulo da zallan langa-langa ne. Ƙasan ɗakin kamar wata yaluluwar tabarma ce da ta gama cin duniya ta yayyage aka shimfiɗa. Kana aka ɗora katifa sai fulo biyu, bokiti, tukunya da sauran kayan tarkace. Kuka ta fashe da shi tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina ni Basma, dama haka kake zama. Yanzu a nan zan yi rayuwa wajen da ko dabba idan kana son ta ba za ka kawo ta ka ajiye balle mutum ɗan adam. Ta yaya zan yi rayuwa a cikin dajin nan zama? A gidan da ko ƙofa babu balle hasken wutar lantarki, kana ganin ɗakin babu ƙofa da windo, ko so kake sauro ya kashe ni? Ko sauro bai kashe ni ba, ta yaya zan iya bacci idan ana ruwan sama babu ƙofa ba windo? Bayan ka san a August muke, kullum cikin ruwa ake. Me ne maka zaman? Laifi ne dan na so ka? Ko laifi ne dan zuciyata ta yarda da kai ta amince maka? Dama masoyi yana iya zama maki. Ta ƙarshe magana haɗi da durƙushewa ƙasa ta fasa kuka mai cin rai. Karkacewa zaman yayi haɗi da kunna wiwi ya zuƙa yana faɗin. Mu ne maganin irin ku masu taurin kai da kafiya Basma. Da a ce biki zurfafa bincike kin gano waye ni ba, da tuni muna nan zaune lafiya. Ki kika ja komai kin koyi hankali nan gaba. Mu ne masu maganin ɗan iska, ɗan gata da masu jijji da kai. Mu ne waɗanda yarinya za ta gani idan aka ce mata je ki kya gani. Mu za ta gani. Sautin kukanta ta ƙara tana girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba. Cike ɗauke ta yana faɗin, mu shiga sabon ɗakin mu more jin daɗin duniya. Za ta yi magana ya haɗe bakin su, sosai Basma ta fara kicin ya ƙwace kanta suna turmutsu. A zuciya ya ɗaga ta yi damfara ta da ƙasa, kanta ya kume, kanka ce mai sai jini. Ya ga riga jikinta yana matsa boobs ɗinta cikin baƙar mugunta yayin da za ta ji zafi. Ya datse mata lips da haƙoran shi, azaba ce ta sa ta rantsa idanta da ƙarfi. Da mugunta ya bankare ta yi soma ƙoƙarin shigar ta ta baya. Azabar da ta ji ne sa ta kurma ihu da iya ƙarfinta. Dan ji ta tamkar ya sa reza yana tsaga mata bayanta. A zuciya ta tattaro gaba ɗaya ƙarfinta ta hankaɗe shi ya faɗi baya ya bige kanshi. Ta miƙe tsaye yayin da har lokacin bata daina jin zafi ba. A kufle ya miƙe shi ma yana faɗin, wallahi ko ki bani na yi abin da nake so da ke ta baya ko jikin ki ya faɗa miki yanzu. A hukace ta ce, ka kashe ni zaman, na ce ka kashe ni ka huta. Bakin mugu azzalim. Bata ƙara sabe da miƙe gashin kanta da ƙarfi ya gwara ta da bango. Hadi da sanya ƙafa ya taɗiye ta take ba. Kinta ya dauje. Ya zare fil ya shiga zuba mata ta ko ina yana surfa mata ashar. Sai da ya tabbatar ta da kuta ya liƙe sannan ya ƙyale ta, ya sa ƙafa ya tsallake ta yana huci. Hajiya Tanya na gani riƙe da waya tana sauri ta nufi faɗin Nayan. Kai tsaye ta niyyar danna kai cikin ɗakin. Sai da ta ji ƙofar arfa kana ta bubbuga tana faɗin, buɗe min Nayan. Yana jin ta yi banza da ita. Kana yi miƙe yana jan tsaki yaɗi da faɗin, wai me? Ko da ya buɗe ƙofar babba waye a bakin ƙofar bai bata hanya ta wuce ciki ba. Ta sani sarai mace ce a ciki amma ta share. Ta riƙo hannun shi tana faɗin, zo mu je ka gane wa idanka. Bai magana bai bi bayan ta. Sai da ya ga ta nufi mota da shi ya ce, wai me neman? Tana ci gaba da tafiya ta ce, ba ka ce idan na tabbatar maka Shakira tana daduro zaka bani ita na aurawa Ammar ba? Kanshi ya daga mata alamar e, to mu je ka gane wa idanka. Bai musu bai shiga mota zuciyar shi na bugawa dan da gaske yake son Shakira. Hajiya Tanya da kanta take driving yau, daga ɗan nesa gidan da Shakira take zaune ta yi parking. Kana ta fito. Jikin Nayan ba ƙwari bayan ta suka zagaya ta baya daidai wundan ɗakin Shakira suka laɓe suna leƙawa. Zaman na fita bai zame ko ina ba sai ɗakin shi da ya kama haya ya ajiye Shakira. Ya iske ta ta fito daga wanka tana shafa mai. Cikin muryar maye ta ce, tun da na ganka a nan na san jarabar ka ce ta motsa shine ka tuno da dadaranka. Ka aje ni baka bani ci balle sha bayan ka san zaman ka nake. Ka hana ni kula kowa sai alƙalamin ka ya miƙe kake tunawa da ni. Ka kwaso kwarankwata maka ka kawo min. Ba tare da ya yi mata magana bai kwanta da gingine irin shi yana kallon sama. Yau akwai cacan ne? A daƙile ce, babu sai rawar gala, ita ma ba za mu ba. Cike da mamaki ta kalle shi tana faɗin, ban gane ba. Eh, aikin ji me na ce. Yau da inda za mu, yi magana bai kalle ta ba. Cikin kisa ta tako inda yake tana girgiza duk lahirin jikinta. Ta zauna kusa da shi haɗi da zura hannunta a cikin wandon shi tana faɗin, ina za mu? Ido ya limshe yana jin yadda take kunna duk wata na'urar jikin shi. Shakira ta daban ce ko a bariki, shi yasa ba zai iya rabuwa da ita ba.
Ita kaɗai ke iya ɗaukar sha'awar shi ta biya mishi buƙatar shi ta bayanta. Idan zai kwana yana amfani da ita, ba za ta ce mishi ƙala ba. Hakan yasa yake kishinta, duk da ba san da yake ba, baya jin zai iya rabuwa da ita, dan ya taɓa kashe mutum har lahira a kanta. Haka zai iya kashe duk wani mahaluki da ya rabu Shakira da Basma. Su ɗin nashi ne shi kaɗai, yana son Basma har cikin ranshi da zuciyar shi. Da gaske yake son Basma, so ba na wasa ba. Duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakaninsu zai iya barar da kowaye. Akan idan na yanda Hajiya Tanya zamana yayi amfani da Shakira ta yadda ya saba. Hajiya Tanya ta taɓe baki yaɗi da tofar da yawu ta ce, "Yan yan yan, abin kyama, wannan ƙazanta haƙina." Sosai ran ne yayi masifar ɓaci. Idan shi rufe, bai san lokacin da ya nufi ɗakin ba. Da sauri Hajiya Tanya ta riƙo shi tana faɗin, "Baka da hankali ne? Idan junan ka hauka wannan ya fi ka. Dan haka shiga hankalinka in ba su kake ka bakunci lahira yanzu ba." Ta faɗa tana jan hannun shi. Har suka karasa gida yana huci kamar kububuwa. Bayan sun isa gida, Hajiya Tanya ta kama hannun Nayan ta kai shi falanta, ta zauna a sofa. Ta kalle shi a natsa na tsayin lokaci kafin ta ce, "Kaga ɗaya da idan ka saura ɗaya." Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu. Ta buɗe jakarta ta ciro wayarta ta fiddo lambar Shakira ta nuna wa Nayan ta ce, "Wannan ce lambar ta ko?" Kai ya ɗaga mata alamar eh. Bata kuma yi mishi magana ba, ta yi dialing haɗi da saka waya a hands free. Sai da wayar ta kusa tsinkewa kafin Shakira ta ɗaga, muryar ta a galaɓaice ta ce, "Hello, waye?" Kallon Nayan Hajiya Tanya ta yi kafin ta ce, "Ni ce wacce nace zan baki aikin kashe min saurayin ki na yana akan naira miliyan 1. Yaya zaki aikin ku ne nemi wani?" Miƙewa Shakira ta yi tana faɗin, "Ba na yana ba, ko uwa ta kika ce na kashe miki akan wannan kuɗin zan iya kashe miki ita, balle wani banzan namiji. Atan banza wanda na haɗu da shi a duniyar bariki. Ki turo advance na kuɗin a yi miki aikin sai ki cika sauran." Fuska Hajiya Tanya ɗauke da shi Umar murmushi, idan ta akan Nayan ta kashe wayar. Ashar Nayan ya zunduma yana faɗin, "Ni Shakira za ta nuna wa bariki? Ni za ta ci amana? Wallahi sai na nuna mata na ci uban da ya haife ta a bariki. Lalle karo ba ta da amana." Yi magana kamar zai fashe. Murmushi Hajiya Tanya ta haɗi da miƙewa tsaye tana faɗin, "Calm down, zafin rai maƙiyin mai shi ne. Zai saka ka kai nadama daga ƙarshe, kai yaro ne. Ka kwantar da hankalinka ka nutsu sai ka dafa ta cikin ruwan sanyi. Ba dai da bariki ta bi da kai ba? Kai ma sai ka bi da ita ta hanyar da ta biyo. Tunda ka riga ka gane ainihin kalarta, to yanzu kai ke da wasan. Kai ne da nasara, ita ta faɗi. Nuna mata za ka yi ko a cikin maza akwai makirai waɗanda suka fi mata iya tuku. Ka bari mu yi amfani da ita karuwar banza mu cika burinmu, daga ƙarshe mu haɗa ta da 'yan sanda ko mu auna ta inda ya dace. Idan muka cimma burinmu sai na aura maka yarinya 'yar mutunci, 'yar islamiyya. Ba wannan watsatsiyar banzar da kana gani har ta bayan ta ake neman ta ba. Me za ka yi da ita?" A jiya zuciya ya sauke na murmushi ya ce, "Thanks my mom. The best mom. I love you. Kar ki damu da kaina, zan kawo miki Shakira har gida." Da jan duwawu Basma ta rarrafa ta fita. Allah ya taimake ta akwai ruwa a jarka ɗaya a gida. Ta ɗiba ta wanke jinin bakinta da na fuskarta. Tana cije lips saboda azaba, kanta ya kumbura sintim, haka ma fuskarta da bakinta a kumbure suke saboda duka. Tana durƙushe zaman da Shakira suka shigo yana janye da akwatinta. A hankali ta ɗauka kumbura leɓenta ta kalle shi. Har zai shiga ɗakin ya dawo ya tsaya akan ta yana busa sigari ya ce, "Wannan ita ce taturo na, sunanta Shakira, kuma daga yau ta dawo nan gidan da zama. Na kawo ta ne ta koya miki mu'amala aure, ta nuna miki yadda ake yi, tunda na ga alamar baki iya komai ba." Shakira da ke cin cingam kas kas tana jefa wa Basma kallon banza. Ta rungume zaman ta baya tana wasa da joystick ɗin shi ta ce, "Baka ƙarasa yi mata bayanin ba." Shi kuma murmushi ya saki tare da cewa, "Mata ki ce ke ma kina iya yin duk yadda kika so da ita. In ta ki haɗa mata na jaki dan tana da taurin kai. Ki ba ta umarni kawai." Shakira na watsawa Basma kallon banza ta ce, "Ke za ki dinga min wanki da guga, wanke wanke, girki, shara da dafa min ruwan wanka ki kai min banɗaki." Har ta juya za ta wuce ta ce, "Af, yawwa, bana son yawan magana. Kin san aikin ki ba sai na ce mai ki ba, kin ji ko?" Ido Basma ta zuba wa Zaman bata ko kiftawa, ta tsare shi da idanuwanta alamar tuhuma. Gida ɗaya ɗage mata haɗi da sakan mata shu'umin murmushi yana cije lips ɗin shi ya ce, "Ya dai ‘yan mata, ko kin kyasa ne?" Fuskar ta da ke tsuke ta ƙara turɓunewa ta ce, "Na ga ɗaki ɗaya ne a gidan, ya za a iya ishe mu ni da kai da wannan da ka kawo?" Kafin Zaman ya magana Shakira ta zaro ido tana faɗin, "Ni ce wannan? Kar ki kuma, kar ki sake ko da wasa, dan na wuce wannan a wajen Zaman. Hakke da ke ƴar karira a wajen shi zaki ce min wannan dan rainin hankali?" A hasale Basma ta ce, "Kar in kuma ko kuma kan mu kuma. Da shi nake magana ba da ke ba, dan haka kake kuma ina magana da shi ki saka mana baki." Bata karasa ba ta ci saukan mari a kuncinta. Zafin marin ne ya sa Basma rudewa ta kiɗi mai ta dafe kuncinta. Ganin ba shi da niyyar yin magana ya sa Basma yin kukan kura ta afkawa Shakira. Da sauri shiga tsakiya sai hankali Basma ta faɗa baya. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kullum karki so mu cewa zaki mai iskanci da fitsara. In ba haka ba ke zaki sha wuya." Cikin kuka ta ce, "Ni Zaman, ni akan karuwa? Ni akan karuwa Zaman?" Ta faɗa tana nuna kanta. "Ke ɗin fa, ki har wata ce ta musamman a wajena? Ke ba za ki bani haɗin kai ba kuma na kawo wacce za ta bani dan mugunta shine yake neman na kasata?" Da ita ta kafe shi tana jefa mishi kallon kiyayya ba tare ta kuma magana ba. Tsaki ya ja yana barin wajen hannun shi cikin na Shakira. Basma ta bi bayansu da kallo cikin sanyin jiki, ta ɗaura alwala ta ja kafarta a hankali ta shiga ɗakin. Yadda ta gansu ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, ta tsaya cik a bakin ƙofa hannun ta riƙe da labule, numfashin ta ya soma ƙoƙarin ɗaukewa. Alhamdulillah. To yanzu kar gida ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku kuma yi haƙuri da rashin zuwan labari jiya. Naga ana ta ƙorafi.
Kun sani sanin kanku ne da so samu ne da dantani ne ko ranar Juma'an da ake fashi ba so na za a dinga yi ba. Duran da kuka ga labari bai zo ba to da akwai kwakwarar hujja, da fatan za ku ci gaba da yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko ba. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.